Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mun labaran mu na yau da kullum. A yau za mu duba labari mai muhimmanci dangane da shirin da gwamnatin tarayya ta shirya na samar da mai na tsawon watanni 6 ga kamfanin Dangote a wani yunkuri na haɓakar da samun man fetur a Najeriya. Gwamnatin tarayya ta kafa wani kwamitin musamman da ke nazarin yiwuwar samar da ɗanyen mai ga matatar man Dangote na tsawon watanni 6 a wani shiri da aka kira Naira for Crude. Wannan shiri yana nufin inganta samar da mai a cikin gida domin magance matsalolin man fetur a kasuwannin cikin gida, tare da rage dogaro da ƙasashen waje wajen shigo da mai. Wannan tsari yana da nufin sauƙaƙa matsalar ƙarancin mai da ake fuskanta a Najeriya, musamman bayan ƙarancin albarkatun man fetur da aka samu a 'yan watannin baya. Kwamitin ya ba da shawarar cewa wannan shiri zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arziki da rage tsadar man fetur a kasuwa, musamman ga talakawan Najeriya. Duk da haka, wasu masana tattalin arziki sun bayyana damuwarsu kan wannan shiri, suna masu cewa na iya jefa kasafin kuɗin gwamnati cikin wani yanayi mai wahala idan ba a yi amfani da shi yadda ya kamata ba. Ana fargabar cewa gwamnati za ta rasa kuɗaɗen shiga daga ɓangaren ɗanyen mai idan aka fara wannan tsari. Kwamitin ya yi bayani cewa ta hanyar wannan shirin gwamnati za ta iya samun kuɗin shiga daga fannin hada-hadar mai da kuma rage dogaro ga man fetur da ake shigo da shi daga ƙasashen waje. A cewar su, wannan zai ba Najeriya damar yin amfani da ɗanyen man fetur da ake samarwa wajen magance matsalar man fetur a cikin gida. Matatar man Dangote, wadda ita ce mafi girma a nahiyar Afirka, tana da samar da man fetur da zai wadatar da Najeriya da sauran ƙasashen da ke kusa. Haka na nufin Najeriya za ta samu damar dakatar da shigo da mai daga ƙasashen waje da kuma rage farashin mai a kasuwar cikin gida. Shirin zai taimaka wajen daƙile hauhawar farashin mai, amma ya danganta da yadda aka gudanar da shirin a cikin tsari. Ana kyautata zaton cewa idan aka samu nasarar aiwatar da wannan tsari, za a samu sauƙin farashin mai a kasuwannin cikin gida, wannan zai taimaka wajen rage raɗaɗin da ake ji na tsadar rayuwa. Wannan shine da ake sa ran Naira for Crude zai taimaka wajen bunƙasa fannin mai a Najeriya tare da samar da mafita ga matsalolin da ake fuskanta a kasuwar mai. A yayin da aka fara aiwatar da wannan shirin, za mu ci gaba da bibiyar wannan lamarin domin kawo muku sabbin labarai. Muna godiya da kasancewa tare da mu. Ku kasance tare da mu a shirin na labaranmu na yau da kullum. Ku ci gaba da biyan bukatu ta hanyar bibiyar shafinmu don samun labaran yau da kullum. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe.